Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu ne zan koya muku yadda za ku gyara matsala ta keypad misali. A darasukan da ya gabata mun yi maganganu akan madannai, to insha Allah wanda darasin ma shi ma dai za mu yi magana shi ma akan gyara madannai na karamar waya kenan. Akwai wata matsala take faruwa, kai ne za ka kunna waya kamar haka misali, kamar da kuke kallo wannan waya ta ce ta Kano T4H4, na kunna ta kamar haka, to sai ka zo ka dinga daddana madannai kamar haka. Misali kun ga yanzu kowane madanni gashi na danna shi na yi, kuna kallo kowanne gashi na danna shi na yi, option gashi nan, back da sauransu, gashi 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 star 0. To amma kun ga hash gashi ya ƙi dannuwa. To a cikin wannan darasin Allah da zan koya muku yadda za ku gyara matsala hash. Kun ga yanzu misali wannan matsala da kuke gani ba matsala ce ta wanki ba, kuma ba matsala ce ta taurin madannai ba ko wani abu. Hasali ma idan na kwance muku wayar kamar inda zan shiga cikin darasin gadan gadan, in na kwance muku wayar za ku ga a cikin ta hash din za ku ga gashi hanyar kalau take. To amma iya neman da za ka yi za ga hash din bai danna ba. To mutane masu gyara da yawa wannan sai ga mai gyara an kai masa gyaran wannan wayar, wani ma sai dai ya haƙura. Daga cikin masu ƙanin gyara in aka kawo mutum kamar irin mutanen da suke wanda suke farkon farawa ne, idan ba sun tsufa a cikin harkar ba, to an kawo masa gyaran wayar mafi yawanci sai su haƙura su ba mai ita ce ba ta gyaru ba. To insha Allah a cikin darasi da Allah subhanahu wataala zan koya muku yadda za ku gyara wannan matsala ta hash.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Me ya kamata ka mallaka idan zaka fara wannan aikin? Farkon abin da ya kamata ka fara mallaka shine zaka mallaki screwdriver. Wannan ita ce screwdriver, ita ce uwa uba a cikin aikin da za mu yi. Bacin ka mallaki screwdriver, zaka mallaki soldering iron. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine soldering iron. Kamar yadda kuke kallo, shi ma shine jigon aiki. Kamar yadda kuke kallo, dole da shi za a daga dalma a komai a komai. Bacin ka mallaki soldering iron, zaka zo ka mallaki opener. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce opener. Idan baka da ita, zaka iya sa farcen ka kuma ka sa flat screwdriver ka kwance wayar da ita. Bacin ka mallaki opener, zaka mallaki soldering paste. Wannan abun shine soldering paste, kuna kallon sa ko? Wannan mai ne wanda yake sa dalma take zama, misali ba ta dinga yawo ba. Idan kana aiki haka da gyara, idan kana lakata wannan man kana sa shi a guri, to iya yana rarraba hanyoyi ne ba sa su haɗe. Bacin ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Zaka mallaki dalma. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce dalma da ita ake ɗiga hanyoyi. Misali mafi yawanci kowa da ya san dalma, ba na tsaya ina dogon bayani akan ta ba. Bacin ka mallaki dalma, zaka mallaki construction wire. Wannan ita ce construction wire. Kamar inda nan ku bayani a cikin darasin wannan gyaran waya, darasi na farko ne muku magana akan construction, wata waya ce da ake janyo idan aka ce kamar dama nan ku bayani ke cewa kamar idan wuta ba ta kawowa ko za a construction na battery ko na hanyoyi ko na abu da sauransu, to ita ake cewa jumper. Wannan kenan jumper waya. To wannan da ita ake aiki. To ita ma za ka mallaki a cikin wannan aikin, ita ma uwa uba ce. Bacin ka mallaki wannan jumper waya, me za ka mallaka? Za ka mallaki reza. Kowa sun dai reza, ba sai na tsaya na dogon bayani akan reza ba. Wannan ita ce reza, ita ma aboki aiki ce, na da kyau, za ka mallake ta. Bacin ka mallaki reza, ga wannan abun ana sa da shi zarto. Kowa sun zarto dai ko? To yana da kyau idan kai kana mai gyara kamar ki zarto. Kun gana dai za ku gana tsoho ne saboda na san za ku yi min dariya. To wahala ce ta sa ya koma haka, tsabar aiki ne sa wannan ya lalace kuma kamar haka. Wannan zarto shi amfanin sa wajen goge ƙarfe. Wasu masu gyaran suna aiki da sandpaper, to amma gaskiya ina ganin zarto ya fi saurin gogewa kuma ya fi daɗin aiki. To za ka mallaki zarto domin shi ma yana taimakawa a cikin wannan aikin da za mu yi. Wannan zarto shi ma da amfani, yana da kyau ka mallaki zarto domin zai maka amfani sosai. Bayan ka mallaki zarto, me za ka mallaka? Za ka mallaki fika. Wannan ita ce fika. Amfanin fika ita, amfanin da a cikin gyaran waya suna da yawa. Za ka iya amfani da fika wajen neman hanyoyi, ita ma kamar da kuke kallo. Za ka iya amfani kuma da fika wajen riƙe construction waya. Za ka iya amfani da fika wajen ɗaukar abubuwa da yawa. Kai, fika tana da amfani da yawa a jikin gyaran waya, don haka ita ma wannan uwa uba ce, dole in kana mai gyara ta masu ka mallake ta. To bacin ka mallaki wannan abubuwa, insha Allah za mu shiga cikin gyaran namu gadan-gadan yanzu insha Allah. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wannan ita ce wayar mu. Za ka kwance wayar kamar haka. Ka buɗe wayar kamar haka. Bacin ka gama buɗe ta, misali kun ga yanzu mun gama kwance wayar mu, sai mu aiki da opener kamar haka. Yanzu mun gama kwance wayar mu, sai mu aiki da opener kamar haka.
Misali, to kun ga yanzu gashi ga wayar mun buɗe ta kamar haka. To kun ga yanzu gashi za ku ga madannan ma gashi da sun tsufa, kun gani ko? Za ku ga gashi kamar yadda kuke kallo. Allah sarki, kun gama yanzu gashi mun buɗe wayar yanzu haka. Kun ga yanzu an kawo wani mai gyaran ma gashi nan Hamad ne canza mata, gashi ne mata sabon shimfiɗa. Duk da mata sabon shimfiɗan to amma kuma hakan bai sa ita wayar ta gyaru ba. Kun ga alamun na cewa kenan an kawo wani mai gyaran ya yi iya bakin kokarinsa akan wayar, to amma kuma bai san yadda za a iya gyara wayar ba. To misali kun ga haka da kuke gani ga nan majalan kuna kallo an misali, alama ce da cewa an ba wani mai gyaran ya kasa gyarawa kenan. To kai misali tunda da Allah ya sa abincin wani bai shiga ba, to zan koya maka inda zaka shiga da naka abincin a jiki. Kamar yadda kuke kallo yanzu ga wayar ce kamar haka, gashi mun danna ta haka, kuna kallo mun cire ki ɗinta. Bari na kashe wannan kifa ɗin madannan saboda na ga alamun zai takura mana, zai hana ku ga aikin inda ya kamata. Bari na kashe wata kifa ɗin madannan, bari na kashe ta saboda ta bin mai aikin ko. Yawa, gashi nan mun kashe wutan madannai. Misali yanzu kun ga alamun na cewa an ba wani mutumin gyaran ya kasa. To kai zan koya maka inda zaka shigar da abincin naka insha Allah. Kuna kallo ko? Kun ga yanzu misali ku duba ku gani, za ku ga wannan kun ga hanya ce ta zero, kun ga na taɓa ta, kun ga ta yi ko? Kun ga zero, kun gan shi? Kun ga zero yana fitowa. Misali wannan gashi, wannan gashi number 9 ce, number 9 gashi na danna ta, kun ga tana fita ko? Kun ga gashi na taɓa lamba 8 amma kun ga ba ta fita. To kun kula gurin shi ma za ku ga da an kakkarce shi, wani ya sa reza da ya kankare shi. Alamun na cewa ina so lalle ya ci kuɗin, to amma kuma ya rasa inda zai yi ya ci kuɗin, yayi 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 ya haƙura ma. To in Allah da zan koya maka inda ka ci kuɗin. Misali kuna kallo wannan shine zero, kuna kallo wannan shine zero, kuna kallo gashi na kun ga fita ko? Wannan shine zero, wannan shine hash. To hikimar da zaka a nan gurin, idan ko dan gaba ba sai zero ɗin nan ba, zan koya maka inda zaka dinga nemo hanyoyi. Misali a ce an kawo maka gyaran waya wata hanya ba ta yi, to in zaka nemo hanya, zaka nemi hanya ta tsakiya ta wannan shi wannan hash ɗin kenan. Ka nemi hanyar sa, ba sun ka nema ko ba anan ba misali, ko ba ma irin wannan wayar ba, inda zaka nemi hanyoyi, wannan hanya ta tsakiya da kuke kallo ita zaka taba kamar haka, sai ka dinga nema a nan gurin kamar haka. To misali mu yanzu hanyar da zamu ake ita a nan gurin ita ce, misali kaga muna laluba kamar haka nan, to zaka yi aiki da wannan hanyar, wannan hanyar da kuke gani na ɗora fika ta, wannan fara kenan, wannan hanyar da kuke gani, wannan ita zaka taba kamar haka. In ka taba ta sai ka buɗe fika ɗinka kamar haka. Kun gani ko? Kun ga hanyar nan ta tsakiya? Kana kallo, sai ka taba ta kamar haka. Kun ga shi ina fitowa, kun ga shi, kun gani ko? Kun gani? To yanzu kun ga da wannan hanyar da ta tsakiyar nan, da wannan hanyar kuna kallo ko? Wannan hanyar kuna kallon ta, wannan hanyar ta tsakiya, wannan hanyar da ta tsakiyar nan ita ce hanyar mu ta hash. Wannan ita ka dinga tabawa. In ka taba ta kama kun ga hash ina fita, kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga hash ina fita, kun ga hash ina fitowa. To yanzu ita wannan ta gaya maka cewa wannan hanyar da ita wannan, da wannan hanyar wannan kenan, da wannan hanyar wannan nan, wannan hanyar wannan, da wannan hanyar da wannan ta tsakiya din, su ne hanyoyinka yanzu da zaka nema. To yanzu shine abin da zan koya muku a cikin aikin insha Allah. Zan koya muku yadda za ku yi wannan construction din. Misali zan koya muku yadda za ku nemo ita wannan hanyar ku haɗa ta wayar ku ta tashi normal. To mu je zuwa cikin bidiyon. Farko kafin ka fara aikin yana da kyau ka sa reza kamar inda kuke kallo, ka sa reza kamar haka, ka kankare ita wannan hanyar da kake gani, wannan ta tsakiyar nan, wannan hanyar bari na sabi ka nuna muku wannan hanyar, wannan ta tsakiya ɗin nan, wannan ta tsakiya ɗin nan kuna kallo ko? Wannan ta tsakiya kai, wannan ta tsakiya, wannan ta zero ɗin nan, ta zero ɗin nan, wannan ta tsakiya ita za ka kankare, wannan ta zero din ta tsakiya, wannan ta tsakiya kenan, wannan ita ka kankare. Sannan sai ka kankare wannan, ka sa reza ka kankare su, ka kankare wannan da wannan. Misali za mu sa reza mu kamar haka.
Kun ga yanzu aikin namu ya zama wannan ita ce negative, wannan kenan. A aikin namu wannan ya zama ita ce negative, wannan kuma ita ce positive a aikin namu ne yanzu kenan. Wannan ita ce positive, wannan ita ce negative. To ya za ka yi wajen gyara wannan abin kenan? Za ka zo ka ɗauki dalma ka kamar haka, sai ka ɗauko wannan kai soldering paste. Soldering paste shine man da na gaya muku na ɗazu. Sai ba kun yi haƙuri, bidiyon namu yana tsayi, to amma ni buri na ku iya, ba wai buri na a ce muku buja buja in wuce ku zo kuna shan wahala ba. Za ka ɗauko soldering paste, wannan shi wannan man kenan da na gaya muku, wannan man da na gaya muku soldering paste, zan buɗe shi yanzu zan lakato. Misali za ka lakato shi kamar haka. Kun ga yanzu gashi na lakato, sai ka samu santar gurin. Santar gurin wannan shine soldering paste, kuna kallon sa a hannuna. Sai ka samu santar gurin, sai ka sassa shi kamar haka. To daman shi amfanin soldering paste ɗin, kamar na ga muku, yana hana wannan dalma ta haɗe da 'yar uwarta kenan, kamar wajen raba hanyoyi. Yana hana dalma ta haɗe, yana hana dalma ta haɗe. Wannan shine amfanin wannan soldering paste ɗin. Bayan ka sa shi, sai ka ɗauko soldering ɗinka, sai ka ɗauko dalma kai, sai ka riƙe ta kamar haka. Wannan shine soldering ɗinmu na gyara, soldering iron kenan. Sai ka ɗauko ka samu hanyar tsakiya ɗin nan, wannan hanyar ta tsakiya, sai ka samu sai ka ɗiga ta kamar haka. To kun ga bakin ƙarfen na akwai datti. To me amfanin zarto a nan gurin? Kun ga yanzu bakin ƙarfen na yayi datti, to sai ka ɗauko zarto kamar da kuke kallo. Wannan zarto dama ya kamata a ce ka masa gurin ajiya, sai ka goge bakin ƙarfen kamar haka. Ka goge bakin ƙarfen kamar haka, goge shi sosai ya gugu. Kun ga duk dattin namu ya fita yanzu. To sai ka zo, kun ga daman gashi na fara ɗiga dalmar kamar yadda kuke kallo. Sai ka ɗan gyaggyara ta haka. To kun gani yanzu, kun ga yanzu ga dalmar mu ta hau ko ta tsakiya kenan. Sai ka ɗauko construction wire. Ka ɗauko construction wire. Wannan ita ce construction wire kamar yadda kake kallo. Za ka ware ta ɗaya kaɗan kamar haka ɗin nan, kuna kallon ta kamar haka, kun ganta ko? Kun ganta? To sai ka tsinka. Bayan ka tsinka haka kamar haka, kamar nan inda ɗauko wannan, kun ganta kamar gashi, to wannan kamar haka ta ishe ka. Sai ka riƙe construction wire ɗin kamar haka, kuna kallo ko? Wannan ita ce haka, ka ga ɗan yatsunka guda biyu, ka riƙe ta da ɗan yatsunka haka guda biyu kamar haka, sai ka aika da lamar haka. Kun ga gashi nan dalmar tamu, idan kun kula za ku ga shi kan wayar ya yi fari, alamun da cewa dalma ta hau. Alamun da cewa dalma ta hau kenan jikin wayar. Sai ka sake juya, kun ga yanzu gashi. To Allah ya sa dai ba makafi a cikin, ka gani yanzu bayan sa nan kare mu, kun gani ko? Kun ga yanzu gashi wayar mu daga nan mun diga mata dalma a saman ta kamar da kuke kallo. Gashi nan mun diga mata dalma. Sai ka sake juya ɗaya saman kenan. Yanzu an sa a hanyar sama, to yanzu za mu sa kuma a hanyar ƙasa. Misali, sai ka zo sai ka sake sa wannan ɗin kamar haka. Sai ka sa kamar haka. Ka sa kamar haka, bacin ka sa kamar haka. To fa zan sake muku tuni fa. Kun ga kamar da na gaya muku, akwai wanda suke yin kuskure wajen haɗin. Wannan ita ce a tsakiya, in dai hash ne baya aiki, wannan ita ce ta tsakiya ɗin, kuna kallo ko? Wannan ita ce ta tsakiya idan hash ɗin baya aiki, wannan ita ce ta tsakiya, wannan ita ce ta gefe. To yanzu gashi mun gama haɗa wayar mu, kuna kallo ko? Bari in ɗora muku ita akan screen ɗin wayar saboda ku fi ganewa sosai. Idan kun lura za ku ga gashi nan wayar mu da muka haɗa mata waya yanzu, za ku ga kanta yayi fari. Kun ga alamun cewa kenan akwai dalma a jikinta. To sai ka zo ita wannan ɗin ba a so dalma ta dinga, ka dinga kurɓa ta da yawa ta yawa a gurin har ta zo ta, saboda in dalma ta yawa aikin naka zai iya yin damage. Sai ka zo sai ka saita wannan ɗeshin dalmar kenan, ɗeshin dalmar sai ka zo ka saita shi a ɓangaren Wannan tsakiya kenan, sai ka danne shi kamar haka. Kun ga yanzu kamar yadda kuke kallo mun saita shi, sai ka sa soldering ɗinka sai ka danne shi kamar haka. Kun ga wayar ta hau kenan, kun gani ko? To bacin ka danne shi kamar haka, ita wannan wayar da kake kallo wannan sai ka bi da ita ta tsakanin aka, kana kallo ko? Sai ka samu ka miƙar da ita haka sama, kamar da kuke kallo, ka miƙar da ita sama kamar haka. In ka tashi ajiye ɗayar a positive ɗin hash za ka ajiye ta, ba wai a negative ɗin, ba a negative ɗin hash za ka ajiye ta ba, a positive. Inda ka ɗauko wannan daga tsakiya, wannan da ka ɗauko daga tsakiya, to haka ita ma za ka ɗauko ita ma kamar na ita ma ɗaya, ita ma tsakiya. Inda ka sa wannan ta farkon a tsakiya, wannan ta farkon a tsakiya, to haka za ka sa ita ma ta hash ɗin a tsakiya. Kaga ya zama na tsakiyar da tsakiyar hash da tsakiyar star sun zama the same kenan, sun zama guri ɗaya. Kuna gane darasin da nake nufi ko? Ba in ka ɗauko kamar da na koya maka, kaga yanzu inda na koya maka ita wannan negative ta zama ita ce kamar ka kaddara ita ce negative ɗin wannan hash ɗin. To in ka tashi haɗawar ba a negative ɗin zaka sa ba, saboda in ka danna an ka sa a negative ɗin, idan ka sa a negative ɗin misali, idan ka sa a negative ɗin misali, in ka danne shi haka, to za ka ga dukkan za ka ga hash ɗin ko ka ga shi ya tafi dannuwa da kansa. To za ka haɗa shi wannan aikin kenan, za ka ga hash ɗin ya tafi dannuwa da kansa, ka rasa ya za ka gyara. Shine idan aka ce ka bar wannan, ka haɗa da negative da positive ɗin da negative ɗin kamar da na koya maka ɗazu, idan ka haɗa to wannan ita matsala ita ka fuskanta. Idan aka ce ka haɗa da ita wannan negative ɗin da wannan positive in ka haɗa su, to fa wai gaba ki ɗaya ba ta danna ba. Bari ku ga misali, in kawo muku misali. Yanzu ga waya misali tana fari ko kun ga tana fari yanzu kamar haka. To idan ka haɗa ka danne shi haka, to kun ga abin da zai faru. Misali idan ka haɗa shi ka danne shi haka, to kun ga abin da zai faru. Misali kuna kallo, to kun gani ko? Kun ga in ka haɗa shi ka danne, kun gani ko? Za ku ga hash ɗin shi ke ta faman dannuwa, kun gani ko? To zai ta dannuwa ne, kuma duk kowane madani ka danna bai danna ba. To kaga aikin ka kenan, kai kuskure wajen haɗawa kenan. To ba a so ka haɗa da negative ɗin da positive ɗin, ka haɗa su a tare ka danne su. Abin da ya kamata ka yi shine inda na gaya muku, za ka haɗa da ita wannan hanya ta tsakiya da ta wannan da tsakiya ɗin nan, ita za ka haɗa kenan. To za mu yi aikin yanzu kamar da kuke kallo. Misali kamar da kuke kallo, za ka ɗauka ka ɗaga wayar kamar haka. To kun ga kaɗan daga cikin amfanin soldering paste. Gashi mun ɗaga, za ku ga ba ta haɗe ba. Sai ka ɗauki ita ma ɗin guda ɗaya kamar haka, sai ka ɗauki ɗayar ita ma sai ka danne ta kamar haka, ka danne ta akan hanyar. To kun ga gashi yanzu aikin mu yayi. To sai ka kula wani lokaci idan ka haɗa aiki irin wannan, za ka ga wani abin yana ta misbehave da kansa, ina da dannuwa da sauransu. To sai ka sa reza. Idan ka ga wannan ɗin yana dannuwa da kansa, sai ka sa reza, sai ka sa reza, sai ka yi gyara shi kamar haka. Kun ga yanzu gashi mun kammala aikin. Sai ka mai da ita shimfiɗar waya, sai ka mai da ita, sai ka danne ta kamar haka. Kun gani? Kun gani yanzu ga hash yanzu ya koma yana yi. Kun ga hash ya koma yana yi, kun gani ko? Kun ga yana yi? Gashi kowane wadanni yanzu zai yi, ga zero shi ma, kun gani ko? Kun gani? To wannan wani lokacin za ga idan ka gama haɗawar, idan ka rufe, sai ka ga ina ta fama da dannuwa da kansa, ina ta fama da dannuwa da kansa. Akwai lokacin da za ka sai ka gama aikin, ka gama rufiya, sai ga ina ta fama da dannuwa da kansa. Yanzu misali kun ga a cikin aikin da na yi kuskure, to amma ba zan nuna muku ba sai na rufe wayar tukunna, kun ga illa abin da na yi tukunna, sai in dawo nuna muku da za ku gyara. Ina sai ne kuskure in saboda na san in kuka tashi aikin za ku iya kuskuren, to shi yasa na yi shi ina sani, saboda idan na yi shi din Daga baya na zo na gyara a gaban ku, za ku fi gane abin da yake damuwa, saboda ba ci gaba ne ba a ce in koya muku aiki sai bacin na gama koya muku, kun ji kun gama shan wahala, kun ji kun gama yi, daga baya ku ga matsala, ku rasa inda za ku gyara ta. To shi wannan kuskuren ina sai na yi shi saboda idan na yi shi din, ko da kun haɗa ɗin kun rufe, kun ga matsala, ku dinga gyara da kanku. To yanzu ya za a yi? Wani kuskure ne? Bari rufe waya, za mu rufe waya saboda nuna muku kuskuren ku gani. Misali, ga shi waya za mu rufa ta. Kuskuren da muka yi shine, kun ga misali kamar ga waya yanzu gashi na kunna ta ko, to za ku iske wani lokacin idan ka gama aikin wani lokacin sai bacin ka gama shan wahala aikin, ka gama, ka ba mai waya zai tafi, to kuma wajen da za a ce wannan zai ba kuɗi, kuma anan abin yake. Misali sai ya zo karɓa, sai ce a ka gyara mu wayan nan, kaga in na shafa ta, ka gani, kun ga shafa ta kawai nake, kun gani, kun ga ba wai danna ta nake ba, kun gani ko za ta zama kamar sensor ne, kun gani, kaga ko misali zaka ba mutum waya sai ya ce to ai kaga zero ko dora wani ne akai sai ga yana tabuwa, ka gani, misali kamar haka, ko zero din ko hash din, wani lokacin ana samun kuskuren ko dan ya ka taba shi, kun gani, ko dan ya ka taba shi, ka gani, sai ga yayi da kansa, ko dan ya ka taba shi sai ga yayi da kansa. To wannan abin shi yake ba da yake yawan ba mutane matsala a cikin shi wannan aikin kenan da ake yi. Za ka ga wani lokacin sai ka gama shan wahala, ka gama mutum aikin, wajen da za a ce sallame ka ba kuɗin. To a inda gizo yake sakar shi ne dama ba sun ka gama din sai ka ga ka ba mutum ya tafi mun korafin ai kaga koya na taba zero, ko kuma koya na taba ta sai ga tana shafuwa da kanta, ko kuma lokacin ka gama aikin ma sai gama da national season, wani lokacin sai ga kamar da kuke kallo gashi yanzu zan cire star, zan cire wannan ɗin kiɗin ta kisirwa. To mutane da yawa sai ka ga ka gama musu aikin su ne complain, ai ka bani waya ni na ga da kanta ma danna kanta take yi. To ka kwantar da hankalin ka, ka sa wannan ka takura kanka, zan koya maka yadda zaka ka gyara matsala insha Allah. Yanzu bacin ka gama din sai ka buɗe ta kamar haka. Zaka buɗe wayan ne kamar haka inda kuke kallo. Ita waya kenan, kowace irin waya ce zaka buɗe ta kamar haka, kuna kallo. To daga inda kuskuren yake, kun ga wajen haɗin namu, wannan dalmar alamun na cewa wannan dalmar ta yi tudu kenan. Ita wannan dalmar da muka sa, kun ga ta yi tudu, dalmar ta yi tudu kenan. To ya za ka gyara gurin? In ka ga ta yi tudu sai ka sa reza, sai ka samu ka yanke gurin kamar haka, ka kankare ta. Kun ga wannan dalmar, kun ga na fitar da ita. Sannan sai ka zo ɓangaren zero shi ma kamar yadda kuke kallo, ga shi ta ɗan yi tudu, sai ka sa ka ba a hankali sai ka yanke aikin da ka yi, sai ka dinga kankare ta a hankali kamar haka, ka dinga kankare ta, ka dinga kankare ta haka, kana rage mata tudu, kana rage mata tudu, kuna kallo ko, kana rage mata tudu, kana rage tudu a jikinta. Nan ma gefe shi ma duka shi ma kankare wannan dalmar ta dan yawa, dalmar ta dan yawa ita ma duka kankare ta haka a jiki, ka kankare ta, ka kankare ta. Ko ba a hankali fa, saboda za ka iya zuwa ka je garin kankare kuma ka je ka tashi aikin da ka yi. To idan ka tashi bacin ka kankare kamar haka, kun ga kun kankare kamar haka ko ka kankare. To wannan tasar da take saman jikin nan gurin, ga wata tasa kuna kallo wacce take danna madannin kenan. Wannan tasar, wannan tasar, wannan tasar kuna kallon ta, wannan suka samu suka dan danne, ka danne tsakiyar taka da farcen ka, kana kallo wannan farcen ka sai ka danne tsakiyar taka da shi, sai ka dan cibo ƙasa kaɗan, ka dan lankwasa ta, ka gani, ka dan lankwasa ta, ka gani ko, kun ga ta dan lankwashe ba kamar ɗazu ba, ta dan lankwashe, ta dan tankwaro. To sai ka saita ta kamar haka. Ita ma ta hashi din, ita ma madan da gani da nawa da kansa ɗin da shi zaka je ka samu ka lankwasa, ka je ka lankwasa kamar haka, kuna kallo, sai ka sa tsakiya hannunka sai ka lankwasa shi ma kamar haka, kamar inda ka lankwasa wancan, sai ka lankwasa shi kamar kun ga dan bankare. To ni yanzu saboda na manta aikin na wannan ba a sa setup ba, ban tura setup ba, irin setup da ake sayarwa haka na rubuta suna, za ku ga ana sayar da setup haka na rubuta suna na gurin masu caji, wanda masu caji suke rubuta suna a cikin sa dan farin nan. To na manta wallahi ban siyo shi ba saboda ina sauri zan zo muku aikin, na manta ban siyo shi ba, ina sauri. To idan ka yi hakan kaga bai yi ba, sai ka yago dan kaɗan, dan kaɗan zaka yago, sai ka zaka yago dan kaɗan, sai ka samu dan mitsiya kaɗan yago, sai ka samu suka manne a nan gurin, ka dan danne wannan wayar. Ni na manta ban to da shi ba ne, Allah ku ya haƙuri, saboda ina sauri yanzu muku aikin ne sa ban tsaya na shi ba, kuma ina sai tsaya zama cewa yanzu aikin zai bata ma lokaci. To sai ka samu dan setup sai ka dan manne shi a nan gurin. To bacin ka manne din sai ka rufe wayar. Yanzu ka rufe, in Allah da za ta haɗu normal, za ta yi maka abin da kake so. Sai ka rufe ta kamar haka, sai ka rufe ta kamar haka. To kun ga yanzu za mu danna ta, kun ga yanzu gashi ta fita. Kun ga yanzu, kun ga suna danna, kun ga yanzu iya shafa da danna, kun ga ai babu wani madani da zai ce zai. To wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara hash a jikin waya idan baya dannuwa. Don Allah ina so ku yi haƙuri, Saboda darasin namu yana yin tsayi, ni kuma ba tsayin ne abin da ke damuna ba, tunda dai mutum kasuwanci yake koya. Da Allah a dinga haƙuri, ana ɓata lokaci, ana kada ya zama na ce ana ɓata lokaci dan ku. Ni a ce ɓata lokaci na ɓata lokaci don ku, misali in zo in samu lokaci in nemi kyamara, in nemi wannan jack da sauransu, in nemi kayayyakin aiki da kuma ɓata lokaci saboda ku. Misali duk daɗewar da ake haka yanzu abu ne da za a ce idan na so zan iya taƙaice muku a cikin minti 3 ko minti 5. To amma saboda ni buri na ku iya ko da yaushe yake sa nake jan lokacin. Misali a ce duk wani abu na san za a ce kuskure ne wannan, zan samu in ja lokaci saboda in samu in gyara muku. To amma idan Allah ina so, kaga ina yi dan ku ne, bana so a ce bata lokaci in zo mun yi muku bidiyo kuma ya zama na bata lokaci na a banza. Yana da kyau idan aka ce na yi muku bidiyon nan, shi yasa muka mai da shi duk sati muke saka. Za ku ga a cikin wannan channel din babu wani darasi da ke tsayi kamar sana'a gyaran waya da sana'a flashing. Shi yasa kamar da kuke kallo na mai da shi darasin muna yin sa ran Lahadi, sana'ar flashing don masu koyo. Shi yasa muka mai da abin duk sati muke yin abin sau biyu. Ba komai sa muka mai da abin haka ba saboda mun ga samun lokacin da za a ce maimako abin yadda ya kamata. To dan Allah ina so kamar yadda nake bata lokaci nake muku bidiyo ɗin nan, dan Allah a dinga haƙuri ma ana bata lokaci ana kalla, saboda ba na so a ce wannan bidiyon ina taƙaice muku shi a ce matsaloli suna yawa a cikin bidiyon. Wannan haka ta sa za ku ga ina jan lokacin saboda a ce in bata lokaci duk abin da ya kamata. In ma matsala ce, wani lokacin kuskure a cikin ake ina sai nake yanzu saboda na san masu koyo ne ku. Idan ba a yi ana kuskure ɗin aka ce duk abin da ya tafi akan cewa da iyawa ta zan yi aikin, a misali a ce na san na iya, to amma saboda kawai sai in yi muku haka in wuce muku, ba ban nuna muku inda za a ce idan kuskure in kun yi kuskure za ku gyara ba, haka akwai matsala kenan. Ya zama na cewa ba dan ku ake abin ba kenan. To shi yasa nake yin kuskure a cikin aikin, saboda in ne kuskuren kai wani lokacin ma nakan fitowa a cikin aikin nakan zama kamar dan koyo. Misali za ka ga kamar in na tashi daga dalma ko wani abu da sauransu, sai in samu wannan hannu na dinka karkarwa ko wani abu da sauransu, kuma in diga ta inda bai kamata ba, ko in diga ta ta karkace, ko kuma in diga ta ina diga ne da inda za a ce bana mata diga wannan ta siniyoyi ko kuma wanda za a ce sun iya. To hakan yasa ina yi saboda ku ne, saboda duk mutumin da aka ce ya fara gyara da irin wannan kuskuren yake farawa. Zaka fara gyara sai ka dalma baka ajiye tana ajiyewa inda ya kamata, ko kuma ga an babbata guri da sauransu. To irin wannan abin shi yasa ina sani nake yi, saboda in na yi din kuma idan kun yi irin hakan ku dinga gyarawa. Kun ga yanzu misali inda a ce kawai na koya muku inda za ku gyara ita wannan matsala ta keypad, kamar da na gaya muku, a ce kawai na zo na ɗauki dalma na ɗiga, na tsaya na saita guri, na saita wannan soldering paste, na saita soldering iron, na sa dalma, na gyara guri, a ce na gyara shi kawai ya tafi normal ba tare na nuna kuskure ba. To za ta yi a ce ku je ku haɗa wayar kuma sai ba kun haɗa mutum ku gama da matsala irin wannan. Kaga ban tsaya na koya muku na gyara muku inda za ku gyara matsalar ba, kaga ba za ku iya ba. To shi yasa wannan da ya tayi sai na ci a hargitse kenan, kamar inda ɗan koyo zai yi sai na shi kamar haka. Hatta ai injin nan zan yi aikin sai na je na rage shi. In dai zan yi wannan aikin sai na je samu na rage inji, na rage shi saboda in takure shi inda za a ce dalma ba ta tsinke da ake buƙata ba, saboda na san wasu da yawa suna samun akasi irin wannan. To sai shi yasa nake zuwa nake rage injin saboda kada mata narke inda ya kamata, sai danganta dusa dusa, saboda in ne kuskuren kuma ku dinga iya. Amma na zan yi inda na iya din kawai zan wuce gurin, to hakika za ku jima kuna wannan kuna aikin amma ko ba ku fuskanci komai ba. To shi yasa nake ragewa. To wannan shine ƙarshen dai sana'ar tamu ta gyaran waya kamar da kuke kallo na wannan mako kenan. Ga wanda ba su kalli full ɗin shi wannan darasin ba, idan wannan ne farkon kallaka da wannan darasi namu, ga wani guri da na aje fika a nan gurin kuna kallo, ko santa inda na saita fika ɗin nan kamar da kuke kallo, wannan gurin da aka ce betos ɗin nan kamar da kuke kallo ESD. To santan nan gurin nan da mutuna kaɗan in ka kalli gurin, idan wannan bidiyon ya je ƙarshe za ga wani playlist a rubuta sana'ar gyaran waya don masu koyo. To a cikin nan gurin akwai full ɗin sana'a tun daga darasi na farko har zuwa wani darasin da nake maka magana, kai har zuwa darasin ma da ya zo nan gaba za ka same shi a cikin wannan gurin. To sai ka shiga wannan playlist ɗin, idan ya fito komai da komai yana ciki. Wannan aikin kamar da na gaya muku ana yin sa ₦500, ₦500 ake caza. Duk mutumin da ka masa wannan aikin ₦500 ake cazarsa. Ganin ka ne in ka ga dama ka caje sama da haka, in kuma ka ga dama ka caje shi 300 ko 250. Amma ni da na koya maka, tunda ban yi maka mugunta wajen koya ba, Allah ina so idan akwai hali kai masa 300 ko 350 ɗin. To amma fa ni ban ce da kai kai dole ba, saboda ni tunda na koya maka sai inda kai. Yauwa, tunda na koya maka sai inda kai. Ni da inda yake so na fi son ko da yaushe a ce in kana dan adam ka kasance mai yawa mutane al'umma sauƙi, ka dinga yin rangwame saboda mutane su dinga jin daɗi. Kuma haka kana sauƙi, duk abin da aka kana yin sauƙi to mutane sun fi zuwa gurinka, sun fi so su zo gurinka. Kowa a rayuwa sauƙi yake so. To da Allah a dinga yin sauƙin da an yi aikin. To wannan shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ina so idan kai bako na cikin channel ina baka taɓa halarta ba sai yau, da Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za su da abin da ɗora ya sami sa zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi.
Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.